Jiya na yi bidiyo dangane da mutanen karkara, na ga waɗansu na yi min commentaire wai na cika sauri. To wannan shi yake kawo wa talaka ake kullun murzashi, ake nuna mai shi a ƙasar ba kowa ba ne ba. Na farko, ƙasar Nijar an yi muna abin da ake cewa gani da wane ya ishi wane mamaki. Na farko, jiya na yi magana da cewa duka réduction ƙin da an ka yi, abin da shahi harkokin pharmaceutique, harkokin santé, harkokin sumunti, harkokin essence, harkokin abubuwan da aka yi, talaka na karkara bai gani a ƙasa ba. Wannan gaskiya ne ni gai. Saboda wannan kira na yi shi ne ya zo zuwa ga CNSP gaba ɗai. Ku san da cewa duk abin da kuke yi a Nijar, talaka na karkara bai gani. Kenan idan za ku ɗaukan mataki, sai ku ɗauki mataki da cewa mutumin karkara bai san ana wani réduction ba, bai san ana yi wani abubuwa wanda shahi talaka ba. Sannan idan waɗanda kuke ba amanan mutanen karkara, to ku shiga ku yi bincike a kansu. Idan abubuwan da ake ba da ga mutanen karkara, idan sai da abin su ne suke yi, to ku yi bincike. Matsalar Nijar shine rashin appliquer ba, idan aka sa wani abu to ba a bibiya. Shine matsalar Nijar. Yau na farko, Najeriya ta kace muna wuta lokacin da aka yi wannan kudeta. Abu na farko da ya kamata a ce CNSP ta yi shine barrage de Kandadjin nan. A san shine ma aka hiba gudunmawa 100%, a ga an gama shi, an samu wutar lantarki wadda za mu alfahari da ita a cikin ƙasar mu ta Nijar. Na biyu, an hana muna produit pharmaceutique, abin da ya shahi produit na harkokin santé, harkar likita, magunguna da sauransu, inda mutane suka samu suka rasu dangane da rashin magani da kuma rashin wutar lantarki. Yau Nijar babu wata ma'aikata wadda take buga magani, kai ko da sérum ma, sérum ma da yake ma shi shine da dama dama ba a buga shi a Nijar. Yau in yi muku mamaki, abin mamaki, a nan Libi, yaranmu da dama, ƙannanmu, wallahi suna nan suna buga sérum garin ga. Sérum dai wanda ake sa ma mutum ruwan jiki, suna buga shi a garin ga. Kuma ba wai gwamnati suke ma aiki ba, wani ɗan kasuwa ne suke ma aiki. Kuma yana zuwa yana kai ma gwamnati tana amfani da shi. Nan kusa gare ni bai wuce 100 mètres ba, wani yana da pharmacie yana buga produit ƙin shi na pharmaceutique. Abin da ya shahi Panadol, abin da ya shahi Efferalgan, abin da ya shahi kayayyaki, har sérum, har sirop duka yana buga abinai. Kuma ingantacci na, kuma gwamnati ta yarda da shi. Yau na ɗai, abin da ya kamata a ce CNSP ta yi tun farko shine duk programme da za ta ɗaukowa, ta ɗauko bisa ga abin da an kai muna wulaƙanci a kan shi, mu ga ana yi ne a cikin ƙasar mu ta Nijar. Yau ku diba Burkina, Burkina ta yi mu matsaloli tun da tiers ƙin Burkina, tiers ƙin Burkina duka ga 'yan ta'adda yake. Amma zawa IB ya yi ma'aikata mai buga magani, magani na likita, sérum, abin da shahi harkoki na pharmacie duka ana buga su a cikin Burkina. Na farko kenan. To ya kamata a ce wannan zawwa CNSP ta yi shi. Ni ban cewa CNSP ba ta aiki ba. CNSP tana aiki. Idan akwai mai goyon bayan CNSP abin da ya 100%, to ni mille fois nake goyon bayan su. Mais amma dole na sai mun haɗu kurakurai akan CNSP, abin da shahi talaka na karkara. Yau talakan karkara, duk abubuwan da ake cewa ayi réduction, abin da ya shahi harakar santé, likita, an ce an rage kashi 50 cikin 100, an ce an rage sumunti, an ce an rage kaza, wallahi duka bai zo a ƙauye ba. Ƙauye ba su gani ba. Kai ko shinkafar da an ka ce gwamnati wannan lokaci ya ba da, wadda ake cewa gata a taimaka akan talakawa, wallahi mutanen karkara ba su gani ba. Kenan wannan shine muke kira, idan waɗanda ake ba amanan mutanen karkara, to mu mutanen karkara ba mu gani a ƙas. Kenan idan aka ce an yi ragowa, ni sai in ce ba a yi ba. Idan aka ce an yi ragowar magani, sai in ce ba a yi ba. Idan aka ce an yi ragowar harkar sumunti, sai in ce ni ba a yi ba. Idan aka ce an yi ragowar essence, sai in ce ni ba a yi ba. Saboda ni karkara ta inda nake ba a yi ba, ba mu gani ba. Kenan 'yan uwana 'yan Nijar, Mu san da cewa ƙasar mu ta Nijar fa ita ce ya kamata mu ba da gudunmawa. Ya kamata a ce an ɗauko wani program wanda dan talakawa, abin da shahi ruwan sha, abin da shahi harkar santé, abin da shahi hanyoyi, abin da shahi mutanen karkara, a ce an yi musu abubuwan da za su gani a ƙas su yi alfahari da wannan gwamnati mai albarka. Yau wannan mutanen da suke zage-zage duka mutanen karkara ne. Da a ce an ɗauko wani program wanda ake wa mutanen karkara, wallahi yaro iya yi zagi, za ga baban shi ya kira shi ya ce mai, "Wane, wane, ka dakata, ka bar zage-zagen nan, saboda ai ana yi muku aikin ƙwarai." To wannan shine kiran da muke yi. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sa a ji kiran mu, Allah ya sa su yi aiki dan talakawa, Allah ya sa su yi aiki dan talaka ya gani a ƙas. Muna ganin ana yin abubuwa, amma talaka na karkara wallahi bai ga komi ba. Kamar yadda mulkin siyasa yake, haka talakan karkara yake gani. Yan uwa, ina muna fata alheri. Ku yi partager wannan bidiyo maximum domin ya zo zuwa inda kuke. Ina muna fata alheri. Jiya na yi bidiyo dangane da mutanen karkara. Na ga waɗansu na yi min commentaire wai na cika sauri. To wannan shi yake kawo wa talaka ake kullun murzashi, ake nuna mai shi a ƙasar ba kowa ba ne ba. Na farko, ƙasar Nijar an yi muna abin da ake cewa gani da wane ya ishi wane mamaki. Na farko, jiya na magana da cewa duka réduction ƙin da an ka yi, abin da shahi harakokin pharmaceutique, harakokin santé, harakokin sumunti, harakokin essence, harakokin abubuwan da aka yi, talaka na karkara bai gani a ƙasa ba. Wannan gaskiya ne gai. Saboda wannan kira na yi shi ne ya zo zuwa ga CNSP gaba ɗai. Kusan da cewa duk abin da kuke yi a Nijar, talaka na karkara bai gani. Kenan idan za ku ɗaukan mataki, sai ku ɗauki mataki da cewa mutumin karkara bai san ana wani réduction ba, bai san ana yi wani abubuwa wanda shahi talaka ba. Sannan idan waɗanda kuke ba amanan mutanen karkara, to ku shiga ku yi bincike a kansu. Idan abubuwan da ake ba da ga mutanen karkara, idan sai da abin su ne suke yi, to ku yi bincike. Matsalar Nijar shine rashin appliquer ba. Idan aka sa wani abu, to ba a bibiya. Shine matsalar Nijar. Yau na farko, Najeriya ta kace muna wuta lokacin da aka yi wannan kudeta. Abu na farko da ya kamata a ce CNSP ta yi shine barrage de Kandadjin nan, a san shine ma aka hiba gudunmawa 100%, a ga an gama shi, an samu wutar lantarki wadda za mu alfahari da ita a cikin ƙasar mu ta Nijar. Na biyu, an hana muna produit pharmaceutique, abin da ya shahi produit na harkokin santé, harkar likita, magunguna da sauransu, inda mutane suka samu suka rasu dangane da rashin magani da kuma rashin wutar lantarki. Yau Nijar babu wata ma'aikata wadda take buga magani, kai ko da sérum ma da yake ma shi shine da dama dama ba a buga shi a Nijar. Yau in yi muku mamaki, abin mamaki, a nan Libi yaranmu da dama, kannanmu, wallahi suna nan suna buga sérum garin ga. Sérum dai wanda ake sa ma mutum ruwan jiki, suna buga shi a garin ga. Kuma ba wai gwamnati suke ma aiki ba, wani ɗan kasuwa ne suke ma aiki, kuma yana zuwa yana kai ma gwamnati tana amfani da shi. Nan kusa gare ni, bai wuce san metir ba, wani yana da pharmacie, yana buga produit ƙin shi na pharmaceutique, abin da ya shahi Panadol, abin da ya shahi Efferalgan, abin da ya shahi kayayyaki, har sérum, har sirop, duka yana buga abinai, kuma ingantacci na, kuma gwamnati ta raida da shi. Yau na ɗai, abin da ya kamata a ce CNSP ta yi tun harko shine duk programin da za ta ɗaukowa, ta ɗauko bisa ga abin da an kai muna wulaƙanci a kan shi, mu ga ana yi ne a cikin ƙasar mu ta Nijar. Yau ku diba Burkina, Burkina ta yi mu matsaloli, tunda tiers ƙin Burkina, tiers ƙin Burkina duka ga 'yan ta'adda yake. Amma zawa IB ya yi ma'aikata mai buga magani, magani na likita, sérum, abin da ya shahi harkoki na pharmacie, duka ana buga su a cikin Burkina. Na farko kenan. To ya kamata a ce wannan zawwa CNSP ta yi shi. Ni ban cewa CNSP ba ta aiki ba, CNSP tana aiki. Idan akwai mai goyon bayan CNSP abin da ya 100%, to ni mille fois nake goyon bayan su.
Mais amma dole na sai mun haɗu kurakurai akan CNSP, abin da shahi talaka na karkara. Yau talakan karkara, duk abubuwan da ake cewa ayi réduction, abin da ya shahi harakar santé, likita, an ce an rage kashi 50 cikin 100, an ce an rage sumunti, an ce an rage kaza, wallahi duka bai zo a ƙauye ba. Ƙauye ba su gani ba. Kai, ko shinkafar da an ka ce gwamnati wannan lokaci ya bada, wadda ake cewa gata a taimaka akan talakawa, wallahi mutanen karkara ba su gani ba. Kina wannan shine muke kira, idan waɗanda ake ba amanan mutanen karkara, to mu mutanen karkara ba mu gani a ƙas. Kina idan aka ce an yi ragowa, ni sai in ce ba a yi ba. Idan aka ce an yi ragowar magani, sai in ce ba a yi ba. Idan aka ce an yi ragowar harkar sumunti, sai in ce ni ba a yi ba. Idan aka ce an yi ragowar essence, sai in ce ni ba a yi ba. Saboda ni karkara ta inda nake ba a yi ba, ba mu gani ba. Kina 'yan uwana 'yan Nijar, mu san da cewa ƙasar mu ta Nijar fa ita ce ya kamata mu ba da gudunmawa. Ya kamata a ce an ɗauko wani program wanda dan talakawa, abin da shahi ruwan sha, abin da shahi harkar santé, abin da shahi hanyoyi, abin da shahi mutanen karkara, a ce an yi musu abubuwan da za su gani a ƙas su yi alfahari da wannan gwamnati mai albarka. Yau wannan mutanen da suke zage-zage duka mutanen karkara ne. Da a ce an ɗauko wani program wanda ake wa mutanen karkara, wallahi yaro iya yi zagi, za ga baban shi ya kira shi ya ce mai, "Wane, wane, ka dakata, ka bar zage-zagen nan, saboda ai ana yi muku aikin ƙwarai." To wannan shine kiran da muke yi. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sa a ji kiran mu, Allah ya sa su yi aiki dan talakawa, Allah ya sa su yi aiki dan talaka ya gani a ƙas. Muna ganin ana yin abubuwa, amma talaka na karkara wallahi bai ga komi ba. Kamar yadda mulkin siyasa yake, haka talakan karkara yake gani. Yan uwa, ina muna fata alheri. Ku yi partager wannan bidiyo maximum domin ya zo zuwa inda kuke. Ina muna fata alheri.